Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsakaninmu, kashi na 34. Yau da ya rage saura kwana ɗaya ko biyu a yadda ake saka rai a ɗauki azumi. Bayan ɗoki, Sa'adatu na jin wani yanayi na kewa ne yana ta dukan zuciyarta. Musamman kewar Abida. Bata cika barin zuciyarta tana kai ta wajen nan ba, saboda ba ta iya tsaye da hawayenta duk idan hakan ta faru. Ta san tana ƙaunar Abida, bata taɓa sanin girman ƙaunar ba sai da ta waye gari babu Abida a filin duniyar ta gaba ɗaya. Haka yana rana ya wuce mata da wani irin sanyin jiki, kuma kamar ta san za a sanar da ita ganin jinjirin watan Ramadan a ranar, ta yi niyyarta. Da haka sai ta dafa farar shinkafa da zuba mai gadi a wata babbar kula yadda zai ci a lokacin kuma ya ci a lokacin sahur. Har da lemo da ruwa ta haɗa masa. Da ta koma ta isha sai ta watsa ruwa. Tana fitowa Fa'iza na kiranta a waya. Ta ɗauka da faɗin matar yaya. Sai da ta ji sallama Abdallah da bai jira ta amsa ba, ya ɗora da ni ne Sa'adatu. Wayata ba caji. Na ce bari mu kira ki da ta Fa'iza. Yanzu na da na samu mijinki ya cika mana gida da abin arziki. Kalmar mijinta ta yi mata wani iri, yadda takan ji duk idan Fa'iza ta kira Jabir da mijinta. Na kira shi na masa godiya. Sa'adatu kayan da yawa, zan yi shekara ban sai abinci ba. Shi yasa nake jin kamar godiyar duk da na yi ta yi kaɗan. Allah ya saka da alkhairi ya ƙara zaunar da ku lafiya. Yanayin murya Abdallah da yadda ta sauka sai ta je yana neman ya karya mata zuciya. Har ya ba Fa'iza banda Amin ta kasa cewa komai. Da alama Abdallah ficewa ya basu. Fa'iza ce take faɗa mata buhun shinkafa kansa guda biyu ne, har da jarkar farin mai da na manja. Duk wani abu da ake tunani na kayan abinci sai abin da ya manta, ga kuma kwai da kayan shayi. Da yake tsohuwar wayar ta Abdallah ta ba, shi kuma sai ya haɗa da tashi da kuma ta Fa'iza ya siyar, ya ɗauko mata mai kyau da kuɗin. Shi yasa suna yin sallama, ta ɗauki kayan tana tura Sa'adatu ta WhatsApp. Ita kanta sai da ta girgiza da ganin yawansu. Yaushe rabon da ta saka shi a idanuwanta. Tunda aka shiga kwanaki 7, sai ta yi duk wani ƙoƙari da za ta iya yi na danne zuciyarta wajen daina lissafin kwanakin da ya bai tako inda take ba. Ya dai tura mata wani gajeren saƙo yana tambayar ta lafiyarta da kuma idan tana buƙatar wani abun. Ta mayar masa a gajarce ita ma. Yanzu kuma ga azumi ya zo, za ta sake mai da hankalinta ne kan ibada. Ta san tunani zai rage mata sosai. Ta dai lalabo lambar shi ta tura masa saƙon godiya da addu'ar ƙarin buɗi da kuma arziki mai albarka. Bata tsammaci amsar shi ba, kamar yadda bai bata mamaki ba ta hanyar dawo mata da amsar. Ta yi kwanciyarta, ta saita alam a wayarta gudun makara, tana duba komai ta tabbatar ƙara a kashe take. Tukunna ta yi addu'a bacci, bata kuma wani jima ba bacci ya ɗauke ta. Yau kwanaki 7 kenan da fara azumi. Har da 50,000 ɗin da ta dinga juya tana mamaki. Saboda abin ma da wahala ta yi amfani da shi har azumin ya ƙare akwai a cikin kayan. Fridge kuwa tun daga na kicin har na dining a cike yake. Lemuka duka sto ta kai su. Sai ta dinga ɗibar kaɗan tana saka a firij saboda sauran kayan wanda za su iya lalacewa idan babu sanyi. Ana azumi ana ramewa, ita kan hau wasu kumatutai saboda ba ta yi wa cikinta ƙoro sam. Lafiyayyen buɗe baki da sahur take daga ita har mai gadi kuwa. Sai dai haka kawai take jin ta babu daɗi. Ba da zuwan Jabir ba, ta riga da ta saba tun tasowarta. Duƙiyayyar da Hajiya take nuna a Abida, azumi na kwana 2 zuwa 3 take haɗa duk wani abu da take da ƙarfin yi su je su yi wa Hajiya barka da shan ruwa. Ba kuma gidan Hajiya ba, har ma da Antikadi da duk wasu manya da ya kamata. Haka kuma takan je yayyanta ma sun ce sun je gidansu da kan nasu. Kamar duk da auren nasu ita da Jabir ba aure bane kamar yadda kowa yake tunani. To ya kamata a ɗora da tunanin mutane. Ya kamata su yi abin da ya kamata. Ta so ta share. Sai dai waya 10 za su yi da Fa'iza sai ta ƙara mata godiyar kayan da Jabir ɗin ya yi musu. Ta kuma jaddada mata ta yi ƙoƙarin ganin ta kyautata masa shi ma ta hanyar hidimta a dangin shi. To ita ba kuɗi gare ta da za ta yi siyayya yadda yake yi ba. Idan ma tana da kuɗi me za ta siya ta kai musu wanda ba su da shi. Sosai take jin babu daɗi da kuma wani irin rashin kyautatawa da yake tana kurkusarta. Balle yadda azumin yake ta sauri. Ranar da aka yi azumi 10 ne ta kasa juriya. Ta ga katin 3,000 ne, Ta kuma san babu wanda zai tura mata katin idan ba shi ba. Yau a maimakon godiya sai ta tura masa ina ta so in share ka na kasa. Ta ma manta text ne ba WhatsApp ba. Ta shiga tura a rarrabe. Na san aurenmu ba normal aure ba ne, amma mu kaɗai muka sani. Azumi har an yi 10. Ina so in je in gaishe da Hajiya, in mata barka da shan ruwa. Numfashin da take riƙe da shi ta sauke. Ita bata iya nuƙu-nuƙu ba, kai tsaye take yin magana idan za ta yi. Ka sa a zo a kai ni gobe bayan magariba. Dora ta ƙara da idan ka ga ya kamata in je ɗin, in kuma babu damuwa shi kenan. Ta so ta yaudari kanta wajen basarwa, kamar ba ta jiran amsa shi, har hasken waya ya ɗauke. Ta sake dannawa. Wata zufa-zufa take ji duk kuwa da akwai sanyin AC a ɗakin. Sanyin da yanzu ta saba da shi sosai da sosai. Har ƙara take idan za ta kwanta sai ta shiga bargo. Da ta rufa kuma sai ta ji ya yi mata daidai yadda take so. Da hasken waya ya ɗauke wannan karan, kafin ta danna ya dawo da kanshi. Ta ji ƙirjinta ya buga. Ta buɗe saƙon tana duba, tana sake duba ko sauran kalmomin ne suka maƙale. Amma dai ta fita ta koma. Oke kaɗai ta gani, sai ta jiranta ya sosu matuƙa, saboda bai ba wa zuwa nata muhimmanci ba ne, ko kuma me da zai amsa ta da oke kawai. Me hakan yake nufi? Oke zai aiko? Ko kuma oke ta yi zamanta ba sai ta je ba? Da ta ɗauki waya tana son tambayar shi, sai ta ma rasa ta inda za ta fara. Saboda da gaske ranta ya sosu. Ba ta jin kuma za ta tura masa wani abu na hankali idan ta ce za ta yi masa magana a yadda kanta ya yi nauyi. Tana shirin aje wayar saƙon shi ya sake shigowa. Zai zo, ya sake faɗi a taƙaice. Ta furta tana yin jifa da wayar. Haka ta ƙarasa sauran daren kafin lokacin kwanciya tana jin ɓacin rai na taso mata. Sai da ta yi karatun Ƙur'ani ta samu salama. Da ta kwanta kuma sai ta nemi dalilin da zai sa ta jawo haushin Jabir ɗin ta rasa. Ta ɗauki duka laifin ta ɗora a kanta. Aurensa a wajen shi aure ne na yarjejeniya. Ko me kuma zai yi mata ganin damar shi ne. Don da bayan ya yi ɗin sai ya tabbatar ya nuna mata cewa kyautatawa ce da ya sa kan shi, ba don ita ko don aurensa na nufin wani abu na daban a wajen shi ba. Laifinta ne da take mantawa, take saka rai kuma, shi yasa tsammanin ta ya fara ɗagawa. Tana neman faɗa duniyan magagin da duk wani mafarki da za ta yi a cikinsa shirme ne, kuma ita zai dawo ya danne ita kaɗai. Ta ko daɗe bata samu ta yi bacci ba, tana ta tunane-tunane kala-kala. Washe gari tana gama baccin safanta sai ta wuce kicin kawai. Ta riga ta yanke shawarar dambun shinkafa za ta yi, saboda ta duba. Ita ba abincin 'yan gayu ta iya ba, amma na gargajiya kam duk wanda suke yi a gida ba ta da matsala da shi. Tana kuma da zogalen da Fa'iza ta bata, ita ma da yawa aka kawo mata ta shanya a inuwa ya bushe. Rana gani ta me za ta yi da wani zogale, kamar kar ta karɓa, ashe zai mata rana. A bulanda ta ɓarza shinkafar iyawa da take so, ta ajiye a gefe ta ci gaba da hidimarta. Kazar da tun asuba ta fito da ita guda biyu kuwa ta sake, ta ɗora, sai ta yanke shawarar daka citta, tafarnuwa da masoro kaɗan, ta zuba, ta kuma yanka albasa wadatacciya. Duk wannan kayan ƙamshin da take da su sai ta ƙyale. Yau yadda Abida take yin girki haka za ta kamanta, komai a gargajiyance. Zuwa azahar ta rage aikin sosai, ta wanke hannunta ta wuce ta yi sallah. Ta idar tana zaune kiran Fa'iza ya shigo. Dama sun yi magana, ta ce mata za ta je gidan su Jabir ɗin. Zoɓo take so ta yi mata mai daɗi. Yayanki zai zo ya kawo miki idan an yi la'asar. Daɗi ta ji sosai. Me zan bashi ya kawo miki? Ta tambaya. Ya dariya Fa'iza ta yi. Idan na ce miki muna da komai zaki yarda Sa'adatu. Komai nake nufi, har da nama da kifi. Murmushi Sa'adatu ta yi cike da farin ciki. Haka suka yi sallama. Da ta koma kicin ɗin, sai ta ji da wani irin kuzari na daban take aikin. Zuwa la'asar kuwa ta gama miyarta da take ta ƙamshi. Ga suyar kajin ta yi kyau. Sai ta ƙara haska miyar da tishi biyu ta yi wa kayan miya saboda ba ta so su yi laushi. Dambun ne kawai ya rage. Wajen 5 saura Abdallah ya zo. Da wata irin murna ta saka hijabinta. Shi ma yana ta mata murmushi. Kullum ya ganta sai ya ga ta ƙara kyau. Kwanciyar hankali ta bayyana a jikinta. Da gaskiyar kowa da aka dinga cewa ya bi auren na Sa'adatu da fatan alkhairi. Ya yi hakan, yana ma kan yi. Duk da wani abu a ƙasan zuciyarsa a tsorace yake sosai, musamman irin hidimar da Jabir ɗin yake ta faman yi da su.
Addu'a dai ita ce mafita akan komai, ita ya ƙara dagewa da yi. Yadda duk ta so ya shiga ƙiyawaye, tana ganin kunyan nan da kawaicin nan da ya sa mutane da yawa suke ɗauka Abida ce ta haife shi tana bayyana ƙarara a fuskar shi. Da ta ce ya shiga ciki kamar ma korar shi ta yi, ya mata sallama yana cewa akwai uzurin da yake gaban shi. Ta dinga dariya, ta san babu wani uzuri. Haka haihuwar Nabila da aka matsa masa, ita ce ma jagora wajen jan shi cikin gidan, dan ya ga bebin da ya ce a aiko masa ƙofar gida aka ƙi. Sai ka rantse a kan wuta yake zaune ba a kujera ba. Da ya ji muryar mijinta ya shigo kuwa babu wanda bai yi dariya ba. Har shi mijin ganin irin zufar da Abdallah yake ta yi saboda kunya kamar mara gaskiya. Shi a dole siriki ya gan shi ya shiga cikin gidan shi. Kunyan nan kuwa har Fa'iza tana ganin yana nuna a ita lokaci zuwa lokaci. Da ta koma cikin gida da leda kuwa ta dinga mamakin ganin wasu robobi na 'yan gayu da Fa'iza ta zubo zoɓon a ciki. Irin robobin nan da zaka gani a manhajar Instagram 'yan gayu na talla da su. Ba kuma zoɓo ba ne kawai, har da kunun ayar da ya sa yawunta tsinkewa. Ta je ta samar musu waje a cikin firij ɗin. Kafin magariba ta gama komai, ta ɗauko kuloli ta saka, ta kuma jera a wani kwando, har da farfesun kifi ta yi. Ta ɗibarwa mai gadi ta miƙa masa, ta yi alaula. Da kunun aya Fa'iza ta fara ana kiran sallah. Sanyin da ya da garɗi ya sa ta limshe idanuwanta, tana kuma cewa a ranta sai ta tambayi Fa'iza ta faɗa mata ko da me da me ta haɗa a kunun ayar. Ta kuskure bakinta, amma har ta tada sallah ta sallame ta je ta sake kuskurawa don bata daina jin garɗin kunun aya a bakinta ba. Da ta idar buɗe baki ta yi, tana cin plantain ɗin da ta soya da kunun ayar. Tana gama ta bar sauran a roba, a nan kan tebur a falo ta koma ɗaki. A gaggauce ta watsa ruwa ta fito. Doguwar riga a baya ta ɗauko sabuwa dal, baƙa. Sai wani hijabi ƙarami baƙi sai dai ya sauko, don an yi masa wani irin design. Riɓi biyu ne, bula mai haske. Ta ɗan yafa, sai hoda a fuskarta. Ta saka man leɓe, ta feshe jikinta da turare. Takalmi ta duba, ta kuma yi sa'a akwai kalar hijabin nata. Ta ɗauki wata ‘yar baƙar jaka ta saka wayarta. Sai ta ɗebi kuɗi. Dan ta yanke shawarar za ta sa a tsaya ta sayi tufa a hanya ta haɗa da ita ta kai. Tunda cikin kayan marmari dai shine abin da masu kuɗi suka fi darajawa. Sai kuwa inabi idan ta samu. Wannan ta san ya fi tufar tsada, shi yasa ta ƙara ɗiban kuɗin. Ta fito falo ta nufi wajen firij ta fara fitowa da robobin tana jera a wani ɗan ƙaramin kwando. Ta shiga kicin ta ɗauko ɗayan kenan ta fito baƙon ƙamshi da ke hancinta. Ko kafin ta ɗaga kai ta san Jabir ne. Ta kuma so ta basar sai ta kasa. Ɗaure fuska da ta yi niyyar yi ma sai ta kasa, saboda ganin murmushin da yake ta mata. Jikin shi sanye da yadi ruwan toka. Ta kula duka kayan shi masu laushi ne. Ko ƙanana ne kuwa. Haka take ganin shi da su, har takan so ta taɓa ta ji ko laushin nasu zai yi daidai da yadda take hasashe. Ya saka hular da ta ƙara masa kwarjini. Ina wuni? Ta tsinci kanta da furtawa. Sa'adatu, kin sha ruwa lafiya? Kai ta jinjina masa. Alhamdulillah. Kaifa? Ya ɗan ɗaga mata kai yana ɗora da, sai dai ina jin kishi har yanzu. Bata san sanda bakinta ya furta zaka sha kunun aya? Ya yi daɗi sosai. Kallanta yana maimaita kunun aya, kamar bai gane me take nufi ba. Ta ajiye kwandon hannunta ta raɓa shi ta wuce, ta ɗauko sauran wanda ta sha ta kwance roba ta miƙa masa. Ya karɓa ya kai bakinsa ya ɗan kurɓa kaɗan, kamar mai tsoron jin ɗanɗanon da zai ɗaga masa hankali. Sai ya ƙara. Wannan ƙarin ya shanye fiye da rabin da yake cikin roba, kafin ya sauke numfashi yana ƙarasa shanyewa. Da daɗi, ya faɗi yana kallonta tare da ɗora da ina sha. Wajen firij ta je ta ɗauko masa roba ɗaya cikin biyun da ta rage don ta sha ta kawo masa. Direban bai zo ba, ta faɗi bayan ya karɓa saboda ba ta son su yi dare. Tare za mu je, ya faɗi kamar hakan ba wani babban abu ba ne. Mamakin shi bai sake ta ba, ta ɗauki kwandon da yake gabanta. Ya kai hannu ya karɓa, sai ta wuce ta ɗauko ɗayan tana bin bayan shi har waje. Ta ja gidan, ba ta wani saka mukulli ba ta wuce. A gidan baya saka ajiye komai, ta buɗe gaba ta shiga, shi kuma ya zagaya. A cikin motar ya ajiye kunun ayar da har ya sha rabi. Suna fita titi ta ce masa don Allah ka tsaya da ni zan sayi apple da inabi. Kai kawai ya jinjina mata, saboda duka yau ɗin a bazata ta zo masa. Suna zuwa gida gaishe da Hajiya Hasina shi da Aisha. Haka sauran surukan gidan.
Kawai bai yi tunanin ya kamata Sa'adatu ta je ta gaishe da ita ba, sai da ta yi masa magana yau. Kamar yadda ta ce ne, aurensu su kaɗai suka san ma'anar shi, amma a wajen Hajiya Hasina aure ne kamar kowane aure. To zuwan Sa'adatu gaishe da su kuma abu ne da ya kamata a ce ya yi tun satukan bayan aurensu. Shi yasa ya ga su je taron zai fi, a ce ya sa a kai ta. Kawai ganin kwandunan ne abin ya bashi mamaki. Ya sa shi tunanin kome a cikin kulolin. Ga kuma wannan kunun ayar da ya tabbatar Hajiya Hasinan za ta so shi sosai. Shi ya fita ya je siyo mata apple ɗin mai yawa da kuma inabin kamar yadda ta buƙata. Ya buɗe baya ya saka leda. Ya ja mota suna hawa titin da zai sada su da gidan nasu. Ledar kayan marmarin kawai ta ɗauka. Shi ya ɗauki duka kwandunan, inda ya saka ƙafa shi nan take mai da tata. A ɗan zaman aikin da ta yi za ta ce ta san gidan da. Sai dai da suka shiga babban falon da sallama ɗauke a bakunansu, sai ta ga kamar komai ya sake mata. Yawan mutanen da suke cikin falon ya sa ta ji duk ta tsargu, musamman yadda kowa ya bar abin da yake zuba musu idanu. Ba ƙirga ta yi ba, amma sun fi su 20 a cikin ɗakin. Daga mai kofi sai mai plate da cokali a hannu, wasu a zaune kan kujera, wasu a tsaye, wasu kuma bata gama tantance me suke yi ba ma, saboda kanta da take ta saukewa ƙasa. Tana iya ƙoƙarinta wajen ganin inda da Jabir ya cire ƙafar shi nan take saka tata. Sai da ta ga alamar ya tsaya ita ma ta tsaya, da ɗan ɗaga kanta, kafin kuma ta yi ƙasa tana zama akan kafet, ledar a gefenta. Kafin su fare masa sanda zuwa cike da kara ɗin da ya sa Jabir ɗan rantsa idanu, ya ƙarasa inda Hajiya Hasina take. Hajja, Jabir ya faɗi yana kama hannun Sajjad, ɗan yayan Hajiya Hasina ɗin da yake zaune a gefenta. Ya kuma yi amfani da ƙarfinsa yana ɗago shi, ya zauna kusa inda ya ɗaga shi. Yo! Cewar Sajjad yana ɗaga hannuwan shi cikin alamun nuna rashin yarda da abin da Jabir ɗin ya masa. Kowa ya san wajena ne ka zauna. Jabir ya faɗi yana kallon Hajiya Hasina da ke dariya. Ina wuni? Sa'adatu ta faɗi da ƙaramin murya. Sa'adatu, lafiya ƙalau, ya gida? Sake sunkuyar da kai tai, wata irin kunya na lulluɓe ta. Alhamdulillah, an sha ruwa lafiya? Sai da Hajiya Hasina ta amsa, tukunna tana ɗaga kanta tana kallon sauran da furta, ina wunin ku, barkanku da shan ruwa. Nan kowa ya fara amsawa, har bata ma gane me suke faɗa ba saboda hayaniyar da ta kaure. Kwandunan da Jabir ya ajiye ya janyo gaban Hajiya Hasina yana faɗin naki ne wannan. Da fara'a sosai Hajiya Hasina ta ja kwandunan duka biyu gabanta. Kai, masha Allah, me na samu? Surakanta suna zuwa gaishe ta sosai, kuma sukan zo da tsaraba, musamman idan sun dawo daga wata ƙasar ko wani garin. Sai dai in ba biki ake ko suna ba, wannan ya ce zai ɗauki ɗawainiyar abu kaza. Babu wanda ya taɓa dafo abinci ya kawo mata, saboda wannan al'ada ce da ba su saba da ita ba. Kuma ko dafowar aka yi, ta san 'yan aiki ne za su yi. Balle gani saki me za su kawo na ci da ita ba ta da shi. Tana buɗe kular dambu ƙamshin ya baɗe ɗakin. Da ɗaga kai ta kalli Sa'adatu da ke wasa da hannun jakarta tana jin wani daɗi na ratsa ta. Hajja, me aka kawo miki? Anwar ya tambaya yana zagayowa. Hannunta Sa'adatu ta ji an kama, da ta ɗaga kai sai ta ga Hibba. Tashi daga nan kafin su faɗo miki, yanzu za su fara halinsu. Miƙewa ta tana ƙara sa kan kujera mai zaman mutum ɗaya da Hibban ta kai ta. Ai kuwa kusan su duka suka zagaye Hajiya Hasina. Da tana wajen, tabbas yadda suke turereniya wani zai iya faɗo mata. Wai ba za ku bar ni in fara ɗiba ba ne? Ku aka kawo ko ni? Hajiya Hasina take faɗi tana doke hannayen da suke ta kaiwa. Ita bata san za ta same su da yawa haka ba, da ta ƙara. Ta ji daɗi sosai yadda ta ga kowa na so ya ci abin da ta kawo. Ita fa, ba kowa ba, Sa'adatu ‘yar Abida da Habibu. Ita ce cikin ‘yan gayin nan da suke ta zuba ƙamshi kala-kala, suna rububin abin da ta dafa da hannunta. Matar Jebi, ko meye wannan ya yi daɗi sosai, cewar wani farin matashi da ya tara suma da take a nannaɗe daga gaba. Na gode, ta faɗi a kunyace. Ya ɗaga mata ɗan yatsarsa alamar jinjina yana sake ɗiban dambun da cokali mai yatsun da yake cikin plate ɗin dankalin shi. A gefe ya zuba, ya fara wage-wage kamar wanda yake neman inda zai zauna. Ya hangi wata budurwa da roba zoɓo a hannunta, ya kuwa nufe ta yana ƙoƙarin ƙwacewa ta matsa. Don Allah ki bani in kurɓa Badar, ya faɗi yana sake miƙa hannu, ta ɗaga roba sama. Ka je can ka ɗauka. Kai yake girgiza mata. Ba zan iya ba kin sani, kina ganin su Fahad a wajen, ki dai bani in ɗanɗana. Sai da ta sauke numfashi tukunna ta miƙa masa.
Ya kurɓa ya sake kurɓa, kamar yana son tantance ɗanɗanon. Da ya sake kurɓa sai ya miƙa yarinyar da ya kira da Badar. Ita kuma ta ƙaraso ta zauna a gefen hannun kujerar da Sa'adatu take. Mu yi magana, antinmu. Ko kin san idan zaki sayar da abin nan kuɗi zaki samu? Ta ƙarasa magana tana jinjina robar zoɓon. Da mamaki Sa'adatu take kallonta da kuma nauyin jin ta kira ta da anti. Alhalin ta girme ta. Za ta kusan shekarun Nabila ko ma ta fita. Ina nufin za a siya sosai saboda ya yi daɗi. Ki bani namba ki mai magana sosai. Wayar Sa'adatu ta karɓa ta saka Badar lambar wayarta. Ta karɓa ta miƙe. Kusan kowa magana yake ta yi da Sa'adatu. Wasu kuma sun buɗe ledar kayan marmarin sun ɗauki abin da ya musu, sun je sun ɗauraye sun dawo. Yadda du ta ji daɗin yabawan da suke ta mata, bai kai na Hajiya Hasina da ta ce mata, "Na gode sosai Sa'adatu. Allah ya yi albarka. Na ji daɗi fiye da zatanki. Kuma dambun nan ma ya yi daɗi. Idan kin yi a dinga aiko min da shi. Ina sawa ana min, amma gaskiya naki ya yi daɗi." Ta kuwa ƙudurta a ranta, ko da sau ɗaya ne a sati ko sau biyu za ta dinga yi ana kamata, har lokacin da take da shi a cikinsu ya ƙare. A'a, Sa'adatu superstar. Anya wannan lokacin da kike ta ƙayyadewa a tsakaninku zai samu kuwa? Dan ga dukkan alamu dai, kin ɗauko wasu matakai na zama daram wai an ɗora kwaɗo dutse. To ma ji gani. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.